سبحانه لم يزل بديئا خلاقا، أودع البرية نوازئ مشاعرا وأشواقا، وأعقبها جزاء وفاقا. ربي لك الحمد العظيم لذاتك حمدا وليس لواحد إلاك، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها مقاما محمودا في الجنة الأعلى، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، الذي ولد يتيما وعاش كريما ومات عظيما وبعثه اللهم مقاما محمودا، وعلى آله الطيبين المطرعين وصحابته الغر الميامين المهاجرين منهم والأنصار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki subhanahu wata'ala, wanda shine ahali na godiya, a cikin ikonsa da baiwarsa ya kaddara haɗuwarmu da ‘yan uwa masu albarka a cikin wannan ɓangare da ke cikin wannan jami'a ta kimiyya da fasaha ta jihar Kano da ke nan garin Wudil, don gabatar da daura ta littafi kamar yadda ‘yan uwa suka bayani, mai suna Min Wasayar Salaf li Shabab. Muna gode mashi subhanahu wata'ala da ya haɗa mu a wannan guri kuma ya ba mu iko muka halarci wannan guri. To muna roƙonsa da baiwarsa da rahamarsa, Allah ya karɓa mana, Allah ya amfana da mu abubuwa da suke cikin wannan littafi wanda za mu ɗan duba da ikon Allah. Allah ya ba mu ikilasi ya karɓa mana, Allah kuma ya sanya mu zanto masu kwaikwaita. Duk abin da ake buƙata a karatu, ka kwaikwaici abin da ya gabata a abin da ka karanta. Idan aya ce ta Alƙur'ani, ka kwaikwaici umarni ko ka nisanci hani. Idan sunna hadisi ya tabbata ga aiki ko faɗa ko takariri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a ga kana imtisali da abin. Shi yasa idan za a faɗi sahabbai, girmama wasu da za a yi masu shine a cewa kana muta'assiyan bin nabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ya kasance mai ta'assi, mai kwaikwaita. A yi haƙuri da Hausa, mai koyo. An gane yanzu? Mu koyi abin, to amma koyo koya abu, kwaikwaita kuma ka riƙa yin abin yadda aka karanta, shine kwaikwaita da Hausa. A yi haƙuri da ke ba kauye ne ni, dole kila ba za ka rasa Hausa a gurina ba. Aka ce koyo kuskure ne, koyan abu ka koya, to kuma ɗabbaka abu shine kwaikwaita. An gane ba? To Allah ya sa mu zanto muna kwaikwaita abubuwan da duk muke karantawa da abin da ake karantar da mu gaba ɗaya. A gaba ta ɗaya, gaba ta biyu, a zaɓen wannan littafi a gabatar da daurarsa a makaranta irin wannan a lokaci irin wannan, wannan abu ne ƙwarai da gaske wanda yake tustahaqqu an tuhayya, ya cancanta a yaba muku, Allah ya saka muku da alkhairi. A lokacin da muke magana da shi ta'limat, da mun yi maganganu akan ko a sa littafi guda biyu, amma daga baya sai na ga shawarar da aka zo da ita daga ɓangaren su na ai littafi ɗaya, akwai abubuwan lura ƙwarai da gaske. Abu na farko, wannan makarantar, Allah ya saka muku da alkhairi, wata musulmar jami'a ce gaskiya, alhamdulillah. Wa amma Bi ni'mati rabbika fahaddith. Idan muna masallaci a kowane lokaci kai sallah, cikin salloli zaka ji ana cigiyar waya, a ce wani ya yada wayarsa. A lokacin da ya zanto jihar Kano ta gurɓata da kwacen waya da fashin waya, kashe mutane akan waya, shi ka yadda hularka, ka yadda agogonka, ka yadda kuɗinka. To kaga wannan ai alhamdulillah. Wato ba fa jami'atul islamiyya bace ba, aqida ko sunna ake koya ba, abin da ko ba ko cikin abubuwan da ake koya ana akwai su. Wannan mu muka saka mu, ma'ana a tsarin jami'a babu wannan abu. Mun ga dama mun je mu sharkata, mu je mu ta ɗiban shoki, wallahi duk a tsarin jami'a wannan kan babu laifi, ta ba a yi mata laifi ba. Amma sai muka zaɓi wannan, sai zanto duka makarantar tana tafiya. Gaskiya wannan abu ne wanda yake za ka je biyu ka gani, kai ɗan nausa can, je jami'ar Ibadan, ba ita ce farko farko ba da sauransu. Don ka a ce na ce biyu na yi shiru ban faɗi wancan ba, za ga abubuwan gaskiya ba kamar haka ba ne ba, har ga Allah. To wannan gaskiya akwai jin daɗi ƙwarai da gaske, yadda za a yi tsinto abu a ta cigiya. ATM yanzu in ka je za a gan shi tari da yawa, ana neman masu ci kuɗi a ɗauka, tare da ana buƙatar kuɗi, ana cikin yawan zimas gaba, amma tare da haka za ga kowa ya kawo. Gaskiya alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. To sai aka ce a kawo wasu abubuwa da za su zama a haske da fitila da za su ɗora matashi a kai. Gaskiya wani abu ne mai kyau. Sai aka ce min wasayar salafi lishabab, wasu wani ɓangare na wasiyar magabata ga samari wajen tafiyar da rayuwarsu. Kai, wannan alhamdulillah fa ni'ma hiya. Kuma da dama ni a ra'ayina nakan ba da, idan aka zo aka ce za a gabatar da dawar, in dai ba ni na kirkira daurar ba, to nakan ba da dama cewa ku kawo littafin da kuka fi so, ya Allah ya fi taimakawa. To kuma hakan aka yi. So gaba ta biyu, gaba ta uku, shi wannan littafin asali ba rubutu aka yi ba, ba rubutu ba ne. Wato ku gane ihtimami da ilimi da manyan malamai suke na duniya gaskiya da bambanci da mu irin mu nan. Dan ma dai yanzu alhamdulillah ana dan ɗabbaka hakan gaskiya. Idan kamar yanzu dauran nan da za mu ba gashi ana sajjalawa ba, to in al'aslu da ai a ƙasar ake ɗauka. Yawwa, kamar Muhammad bin Salih al-Uthaymin, malami ne mai kuɗi, idan yana da littafi 100 a kasuwa da suke tadawuli, to ƙila 90 gaba ɗaya a ƙasar aka ɗauke su, ba rubuta su aka yi ba, ma'ana ba zama ya rubuta ba, ihtimami ne, bawa abun kula da lura da muhimmanta abin yake sawa da dama a ɗauki kaset ɗin ai ta rubutawa, ai ta rubutawa har ya zama littafi, wani ba ma mujalladin ɗaya ba. Yanzu misali sharhun Sahih Bukhari na shi bai taɓa rubuta littafin sharhi ba, amma gashi na ana sayawa kasuwa har mujalladi 10, har sama da haka, kun ba rubuta yi ba, a kaset ne gaba ɗaya. To shi Professor Abdulrazzaq Abdul Muhsin Badar malami ne da aka haife shi a wani ƙauye ko wani yanki a Madina. A nan aka haife shi, a nan ya taso. An haife shi a shekara ta 22 ga watan 11, 1382. A yanzu kamar ka ce shekara 62 daidai. Ya yi karatu iftida'iyya da ya fara firamare, secondary kamar haka. A tsari na Saudiya har ma Najeriya a yadda na sani a da, ko kamar har yanzu, firamare, secondary duk kyauta ake yi. Bayan ya kammala ya yi diploma, a ƙarshe ya je a jami'atul islamiyya, ya je digiri na farko akan aƙida, ya yi digirinsa na biyu shi ma haka akan aƙida, sannan kuma na uku kusan shi ma haka. Daga baya ya zama Dakta, yana kuma koyarwa, kuma yana gabatar da darussa da dama, yana da rubuce-rubuce. Akwai kamar yadda za mu gani, ina ga ba sai na faɗi kwanan watan batun da zai zo a nan insha Allah.
Akwai wasu shekaru a baya da a Bahrain suka gayyace shi gabatar da muhabara mai wannan taken, wato wasiyoyin magabata ga samari. Ko yanzu idan ka ɗau wayarka, idan kika ɗau wayarki kika yi googling, kika sa min wasaya salaf li shabab alif dot dal dot Abdurrazzaq, za ki ga bidiyon gashi ya gabatar da shi full. To wannan takardu ne a gabansa kawai da yake gabatarwa. To kamar yadda shi ma za mu karanta nan insha Allah za ku ji ya faɗa. To bayan ya gabatar da wannan muhabara, to sai ga yiwuwar ya ɗan maida ita risala, ya ɗan maida ita wannan littafin. To shine ya ce ya ɗan kakkara wasu abu da gyare-gyare. Kun san bayani ni da ku haka ina karantar da ku da bambanci da bayanin rubutu. An gane, hatta ko da shi kaset idan aka ɗaukai aka mai da shi littafi, in dai kana da mumarasa a ilimi to kakan gane wannan ba rubutu ba ne ba. Yanzu duk irin su sharhu Riyadu Salihin da ake sa na Ibn Uthaymin, ai da ka duba ba ka san wannan ba rubutu ba ne ba. In har so kake ka gane littafin Riyadu Salihin kan in dai da ma'anar ganewa ne, ai ba za ka ɗauki sharhin Uthaymin ka ce za gane ba. So da akwai kalmomin da sai ya tattara hadisi 20 bai fassara su ba. So da shi wa'inda yake karantawa a gurin sun san me, dan haka zai karin bayani kan wani abu. Yanzu da ka ɗauko shi ka kawo shi nan, kaga da bambanci. To da dama su ɗalibai ba su kawai su da an ce na Usaimin ne sai su so ba sa gane me ake nufi. Eh na'am, ka so, amma akwai lokacin da kuma kaza shi ya kamata. To da ya gabatar da wannan muhabara shine daga baya ya mai da ita ta koma littafi, wanda shine za mu bibiya insha Allah yanzu ba tare da bata lokaci ba tare da ku. Allah ya amfanar da mu a abubuwan da za mu karanta a wannan littafi ne. Akan Allah, bismillah. A to, sai a baka aron wannan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فلا يخفى أن مرحلة الشباب مرحلة مهمة جدا في حياة الإنسان، لأنها مرحلة قوية والنشاط.
Marhalatul quwwati.
مرحلة القوة والنشاط وسهولة الحركة وقوة الأعضاء وسلامة الحواس، بينما إذا كبر الإنسان تضعف منه حواسه وقواه. وقد أولى الإسلام هذه المرحلة اهتماما خاصا ورعاية عظيمة، وجاءت النصوص مؤكدة على عظيم شأن هذه المرحلة فيمن أبناه وعن شبابه فيمن أبناه وماله.
Anaka ba? Kai, ya ake ta samun haka ne? A'a. Shine ya tsallake ku ya guri.
Ni ne aka ban mai jere. Na'am. على عظم شأن هذه المرحلة وأهميتها، قد حث نبينا صلى الله عليه وسلم على مبادرة على المبادرة لاغتنامها والحذر من إضاعتها.
Alal A'udhu billah. Bismillah. Mala ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. A Ita yin bismillah a lamari na musulmi yana da fuskoki da yawa. A fuska ta farko shine idan mutum zai ci abinci, akwai abin da sunna ta tabbatar zai yi, daga ciki zai ce bismillah, to sai a can ba zai ce Bismillahir rahmanir rahim ba. Idan zai zauna akwai addu'a da zai, daga ciki akwai bismillah, ba zai ce Bismillahir rahmanir rahim ba. An gane ba? Da sauransu. To amma idan zaka fara karatu, zaka fara da bismillah, nan kuma zaka iya cewa bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah, yayi daidai. Za kuma ka iya cewa Bismillahir rahmanir rahim, saboda hadisi da ya tabbata a cikin al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal da Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah, haka Abi Bakr ibn Abi Shayba, haka Ibn Abi Asim a cikin al-Ahad wal Mathani. Ya zo min hadisi Abi Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kullu amrin zibalin la yubda'u bi Bismillahir rahmanir rahim. Duk abin da za a yi ko menene akwai shu'umanci da rashin albarka a ciki matuƙar ba a fara da Bismillahir rahmanir rahim ba. Imtisalan li hadha ba da ash-shaykh bi Bismillahir rahmanir rahim. Kwatanta haka da koyi da wannan ya sa malam ya fara da Bismillahir rahmanir rahim. Yace alhamdulillahi rabbil alamin, dukkanin dangin yabo da godiya sun tabbata ga ubangijin talikai. A lillahi da Allahu sunayen Allah ne. Malamai suka ce dukkanin sunonin Allah sukan iya zama sunaye sifa, amma banda suna ɗaya. Wannan suna guda ɗaya baya ɗaukar komai sai ma'ana ɗaya, kuma ba a taɓa samun mai irin wannan sunan ba. Shi yasa Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiya, kai ka taɓa jin mai suna irin nashi? Amsa a'a. Allahu sunan Allah ne, lillahi na Allah ne, abinda yake ma fi samawati wa fi ardi kalkan wa mulkan wa abidan. Lahul mulku wa lahul hamdu, lahu mulku samawati wal ardi, sunan Allah ne. Kaga Allahu sunan Allah, in ka ce da alif din farko lillahi sunan Allah, in ka ce da lamun din farko lahu sunan Allah, to cire suka ba ha'un din, huwal awwal wal akhir wal zahir. Duk yadda kai tasarrufin sunan, sunan Allah ne, baya ɗauka wata ma'ana sai wannan subhanahu wataala. Amma ragowar sunayen Allah suna ne sifa. An gane ba? Ina fata ana kiyayewa da magana da ne tun farko. Ni a guri na tun inda nace innal hamdalillah fa a guri na akwai questions da dama da zan muku. Za ku mun tambaya zan muku ni ma. Sai dai bambancin tawa da taku, ni in kun amsa mun akwai kyauta, ko kuma na amsa muku Allah ya gafarta mana. Ar-Rahman sunan Allah ne. Kaga sifa zaka ce Allah mai rahama, kaga ai rahama sifa ce ta Allah. Ar-Rahim haka, Al-Maliku Al-Quddus, amma Allahu suna ne nashi subhanahu wata'ala. To ya ce Rabbil alamin, ubangijin talikai, dukkanin bayi halittu gaba ɗaya na Allah ne, shi ne ya halicce mu, shi kaɗai ne mai halitta, shi kaɗai ya cancanta a bautawa, shi kaɗai ake bautawa, shi kaɗai ne mai mulki, shi kaɗai yake rayawa, shi kaɗai yake kashewa subhanahu wata'ala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ina shaidawa wato Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne, ba shi da kimi ko tamka. Shi yasa ya ce qul huwallahu ahad, kace da su Allah al-ahadu, shi kaɗai ne da ba shi da na biyu. A larabci idan an ce al-ahad ba shi da na biyu, amma al-wahid al-ithnain kaga duka akwai, amma al-wahid ay al-ahad ba shi da na biyu. Lam yalid, Allah bai haifa ba, ballantana ka dangantu da ƴaƴansa, kai kamun kafa ka ce ni da ɗan Allah haka muke.
Walam yulad, ba a haife shi ba, ballantana ka dangantu da iyayensa ka ce ku familin Allah ne. Walam yakun lahu kufuwan, Allah ba shi da kini ko tamka ko sa'a ko tsara ahadin da kowane mutum subhanahu wataala. Shi kadai ne mai mulki, shi kadai ne mahalicci. Wa ashhadu anna Muhammadan, ina shaidawa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, manzansa ne. Kalmar abdu, kamar yadda ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana so a kira shi da ita tawadu'an. A duk lokacin da Allah zai karrama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yakan yi amfani da kalmar abdu. Subhanallazi asra bi abdihi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba. Da haka duk lokacin da Allah zai girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yakan yi amfani da wannan sunan. Haka ma aiki yana son shi, amma mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kai idafa anna Muhammadan abduhu, sai ka ce wa rasuluhu. Ba dama ka ce abduhu kai shiru dan baka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Sallallahu wa sallama alaihi, tsira da aminci ya tabbata gare shi, wa ala alihi da alayensa. Wasu malamai suka ce gida huɗu ne, wasu malamai suka ce gida biyar: Ali Aliyu, Ali Abbasu, Ali Ja'far, Ali Aqilu, wa ashabihi, da sahabbansa masu daraja, ajma'ina, gaba ɗaya. Amma ba'adu, wannan kalma ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake fadanta. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud da Al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal. Al-Imam Abu Dawud sai da ya kulla babi da ya zo babu ma ja'a fi amma ba'd, babu da ya zo na bayani akan amma ba'd nan ne. Ɗabi'a ta rubutu, idan kai gaisuwa da shauransu sai ka ce bayan haka ko bayan gaisuwa, ita ce dai amma ba'adu, ma'ana bayan wannan. Wannan ya tabbata ma'aiki sarsa yana yi. Mana ya ce fala yakfa anna marhalata shabab, baya buya ga kowanne mutum. Hakika zango mataki na samartaka, zangon samartaka, matakin samartaka, marhalatun muhimmatun jiddan, mataki ne wanda yake cike da muhimmanci ƙwarai da gaske, matashi namiji da budurwa mace, fi hayatin insan, a rayuwar ɗan adam. Me yasa? Li'annaha marhalatun quwwati wan nashat, domin samartaka zango ne na ƙarfi da mutum yake ji da ƙarfi, wan nishaɗi, da yake jin nishaɗi. Shi yasa masana suka ce, in ka kula, idan saurayi mutum ya taso yana adult 16 ko daga 18, daga 15, adult 15, kai ɗan education ne, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 1 da 2. Ka ganin gurin riskin da ke cikin nan asabartaka ko la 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 la. To shi yasa an kaga yana ta maula ba shi bal din. In ka ce ya ci ya ƙoshi, ba bal zai fita ba, ba gona za ka tura shi ba, ba faskare ba, ba turun baro ba. Wato shi lokacin yana buƙatar duk wani abu da zai sa ya sha wahala ya gumi. To shine zaman lafiyar saurayi. Shi fa ya ce ya ƙoshi yana wannan matakin ya kwanta ko ɓanna ce za ta biyo ba. Shi yasa in ya fita bal, musamman ka ware musu guri, bai shi ta tomolansa. In yayi huta ya zo ya ta karatun Qur'ani. Eh, ya je, amma ya ce kawai ya ci ya huta, kawai ya zauna a AC da fanka, akwai matsala a akwai ba za a gano haka ba, kuma zan gaya ma ba, amma dai ba ma so a kai ga haka. Idan kuma mu a ƙauye, mu da muke a ƙauye, to sai ka tura shi gona, sai ya je ya bugu ko ya faskare ko ya ɗebo ruwa irin rijiya mai nisa, irin bishikil a kusa ɗin nan, to ya kawo. To wannan yana taimakawa ta hazibin jikinsa. Amma idan bai kai wannan ba, akwai matsala. To a daidai wannan lokacin kuma ake so duk karatun da zai yi, karatun boko, karatun addini, a wannan lokacin. Haka ita ma mace, musamman su mata sukan fara saurin girma ba kamar maza ba. In namiji ya kai 14, mace in ta kai 14 za ta iya fara al'ada, wata ma ƙasa da haka, wata 15 da sauransu.
To don haka ita ma in ta kai wani lokacin sai ga tana ɗan zafi zafi, tana ɗan jayayya wani lokacin da har mahaifiyarta, ba wai faɗa suke ba, amma dai akwai ɗan wani ɗan jin wani abu haka. Sannan a ɗabi'ar saurayi, shi a hangensa da tunaninsa gani yake duk tunaninsa shine daidai. Duk wanda zai gaya mai daidai, shi wato yadda ka san shago ba bai cika jurar raini ba, yanzu nan za ka ga ya aiko. Shi yasa da an faɗa abu biyu shi ba ɓata, in ga ana ta maimaita magana wannan mata ne alaji. Ai namiji shi da an yi ɗaya ta uku kawai duka zai, baya jira. Wannan ɗabi'ar namiji ne, saboda mai saboda shi wato shi ya ɗauka komai da ƙarfi ake. To ilimi ana buƙatar sa a yi shi a natse a lokacin da mutum yake cikin wannan matakin. Amma idan ya tsallake bai ba a cewa ba a ilimi in aka girma, ana yi. Amma in ya tsallake wannan ko to sai ya haramta wa kansa komai, sannan zai samu tsanantuwa da ilimi. Shi yasa in kana matashi komai ka riske shi. Shi yasa malam yi wannan magana. Ba zan faɗi sunan malamin ba, Allah ya mishi rahama ya gafarta mishi. Lokacin da yake ji da kuɗi da sarauta, kilisa, ya hau doki, ya ci kwalliya, ya hau doki ya tafiyarsa. Tunda yana matashi yana da ƙarfi, ji yake komai da kuɗi ake yi, har soyayya wasu da ƙarfi suke ta. Sai ya je ya samu 'yan mata guda biyu a rijiya, gindin rijiya, suna ɗiban ruwa. Sai ce, "Kai, ku kawo ruwa." Saboda shi a gurinsa yana da kuɗi, yana da gani yake komai da ƙarfi ake yi. Sai ɗaya ta kalli ɗaya, irin wannan garmaho ne gaskiya, irin makotari ɗin nan, an gane ba ku zaman ƙauye ba da kun san makotari, irin soko aka dolo. Sai ta ce, da Allah mace ce take al'ada, sai ta yi kaza kaza, ta yi tambaya addini. Da ta yi tambaya addini sai ya shiru, ya turus irin ya ji kunya. Sai ta kama hannun ƙawarta sai ta tafa, ta ce, "Kalilayya, kam saubun ko kam saubin wa kam min imamatin ala zi'in jahilun wa kam lihiyatun dalat ala zi'in jahilun wa kam lihiyatun dalat ala zi'in jahilun wa ma tahtaha illa al-gabawatu wal jahlu." Tace, "Ƙawata, kam saubin da yawa zaki ga an sha ƙauro riga ta shadda ta sha ƙauro, tana hula tana kyalkyali, an sa shadda kwatin, an yi kaza kaza. Ashe kan man tilka ne ko an san tilkar rusulu ko ya hasabahumul irin, ashe shi ya zo gurin." Ta ce, "Wa kam lihiyatin dalal, ga gemu yayi tsawo an taje shi, ala zi'in jahilin." Me zi'in? Ba haɓa ba, ashe haɓa jahili kawai abu yake. Wa mata hata ha, ashe ba kuma ba ne illal gaba wata wauta ce kawai, wal jahil da wauta da ciyawa iska, ashe ba ilimi kawai. Daga nan sai ya sauko da kan doki, saboda ta gama mai hadda. Tun da ya tafi neman karatu sai da ya zama malamin da yanzu in na faɗe shi kun san shi, kun san littafinsa, an karanta an karance, in masala ce za a kuma a littafinsa. Sannan ya dawo. A wancan lokacin saurayi ne shi, ji yake da ƙarfi zai abu, amma lokaci guda sai wace ta sauko da shi a wasu ‘yan kalamai da shi ya san matsayin kalama. To samartaka, shi yasa Bahaushe ya faɗi wata magana, in ta haɗu da saurayin da ba shi da ilimi, wannan kamkar magana ta yi. Amma idan saurayin da natsuwa da karatu, to kar magana ba ta yi ba. Suka ce ƙuruci dangin abin. Eh, a ƙwarai kuwa. Ai malam, in saurayi ma wata ƙuruci ya yi ma aika aika kai, so da gaba ɗaya ka san makotari ne. To daga bayan shi kansa wani abu za ga yana regretting, me yasa yayi kaza, ko wani abin yayi da saurayi zai yi. To shi yasa rayuwar samartaka rayuwa ce mai kyau, mai muhimmancin da ya kamata mai ihtimami da ita. Akwai kuma nishaɗi, shine wanda na faɗa, mutum ya ji shi kaɗai ya ji burge kansa yake. Saurayi ba ruwansa. Wato in ka ga saurayi yana damuwa, abu biyu ne. Duk damuwar saurayi ba ta wuce awa ɗaya ko wani abu, ka kula da kyau. Saboda na gama shi ba ɗaukar raini, ko a gida aka bata mai in ya fita ya manta ya shiga wani abu. Amma da ya fara soyayya, to yanzu sai ta lallasa shi. To wannan kam haka take. Mutum ya zama yana sambatu sambatu, ya ɗan jeme, ya ɗan shiru shi kaɗai, ta jin haushin abu, kuma ga ya natsu. Ita kaɗai ce take sa saurayi yanzu. Amma in dai ba soyayya ba ko baya ɗaukar raini, shi da an wuce gurin shi kenan. Kuma a soyayyan ma in aka haɗa wani gaba, shi ma haka zai zo da soyayya. Wata tana son shi ta gyara shi haka a saitu, wata kuma a rabu. Wa suhulatul haraka, Kuma yanayin juyawar ɗan adam in yana saurayi, al'amarin yana da daɗi, yana da sauƙaƙawa, domin shi a gurin saurayi ko mai sauƙi ne. A nan makarantar wata rana an fita da awa trip, ina jagorantar wata tafiya, wata tawaga, ko asibiti muka fara zuwa ko rehabilitation center, na manta. To akwai buhuna da ake haɗa kun da kuke ba da taimakon abinci da kari. Buhun mu biyu da ƙyar muka fito da shi, amma wani a cikin nan cikin garadan makarantar nan, amma dai bayan wani gardi da Allah ya sa irin wasu da ma abaka ɗin nan, da ya haka ya juya shi kawai sai ya dora shi a ba shi kaɗai wallahi, kuma da azumi. Eh, kaji namiji, eh, mu fa da ƙyar mu biyu muka fito, kuma wani ne shugaban tafiya, eh, shugaban tafiya mai rauni, amma shi yana ɗauka ya juya kawai sai ya ɗora shi a ba, aka wuce gurin. To kai yanzu wannan ka tare da an yi rigima mai ya faru? Ce a Allah ya baka haƙuri, ai zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki, tunda ka ji tsoro ba haka ba ne ba, ya zo da lafiya, zo da wannan in ya gamje ka alaji akwai matsala. To saboda haka akwai sunatul haraka, akwai sauƙaƙa komai shi a gurinsa mai sauƙi ne, saboda yana da ƙarfi. Wa quwwatul a'dha'i, da ƙarfin gabbai, wa salamatul hawas. Akwai wasu abubuwa da ake ce musu hawas a jikin ɗan adam: ido, ƙwaƙwalwa, zuciya, su kansu gabbai ɗin hawas ne. To sun kuɓuta daga wani abu. Zai wahala a ce saurayi yana da hawan jini, bai san shi ba. Zai wahala a ce yana da matsala a kwakwalwarsa. Zai wahala a ce ɓangaren gani, domin lokacin ma ganin sa yake da ƙarfi. Komi na gabansa ya kuɓuta daga wata illa ta cuta ko rashin lafiya. Bainama idza kabura al-insan, yayin da idan ɗan adam ya tsufa ya girma, tada'ufu minhu al-hawasuhu, dukkanin gabansa, wa qawwahu, da ƙarfinsa ya raunana. In gani ne sai ya sa tabarau, sai yana janyowa ci ɗan duba mu, sai ya ɗan yi haka. Amma an saurayi ne fa, daga nesa zai ce ga mutumin nan, saboda ƙarfin gani, ji yana da ji, gudu. Da haka ashe mu sa wannan littafin mu karanta shi, mu ji nasihohin ciki, shi ya fi cancanta a wannan lokacin. Saboda yanzu muna cikin duk waɗannan gaban, banda mu dai da misali ni kaga da an zagaye abin tsufa duk ya zo, amma dai misali kamar ku ai kaga ana da ƙarfi sosai. To saboda haka wannan zai taimaka mana sosai. Mana ya ce wa kada auda al-islam hadhihi al-marhala, musulunci ya bawa wannan zango ihtimaman, kulawa da muhimmantawa ƙwarai da gaske. Musulunci ya bawa wannan gaba ta samartaka kulawa kasan ita kadai, samari an ba su wani ɓangare daban, wa ri'ayatan azima, da kuma kulawa mai girma. Wa ja'a an-nusus mu'akkadati ala 'izami sha'ani hadhihi al-marhala, kuma nassoshi na alqur'ani. Idan an ce nassi shine wata aya ta zo ɗauke da wani saƙo da baya ɗauka wata ma'ana, amma wani lokacin nassi yakan zo da wani saƙo, amma saƙon yakan ɗauki wata ma'ana daban, amma kuma shi ma sunansa nassi. A aƙidar mu musulmai ahlus sunna, duk wani abu da za ka kafa hujja da shi to sai ya zama nassi ne qati'i subuti dilala a abu. Akwai nassi ne subuti zanni, akwai isharatun nassi, akwai mafahumul muqataba, akwai mafahumul mukalafa, akwai dilalatin nassi. Duka ya kamata ɗalibai ku fahimce shi. Ba kowane lokaci, wani lokacin ɗalibi sai zai kama ai hadisi kaza fa, shi kansa bai ma san hadisi mai ɗauka ba, kuma so yake isa magani ke fi ka fahimta addini kamar kai batacce ne, shine daidai. Ka san mutum ya shigo addini, fagen addini da wuri ko kafirta kowa yake, duk mutanen unguwar sai duk ba su yi addini ba. Haka ake wa dan uwana, ya zai fahimce ka? Ba so kake shiga aljanna ba? Ai ba haka ake ba. Inda haka ake da Allah ya aiko annaba da sai suna zuwa su ce ya ku kafare jahilai, mu kaɗai ne na Allah. Amma ka taɓa ji annaba sun faɗa haka? Ya kauni yake, ya ku mutane na. A'a. Amma kai ka zo ka ce duk jahilai ne ku, a to sannu mai ilimi ba, to ka koma da ilimin ka kamar wanda jahilci mu ba shi kenan. Amma lokacin da ka jawo su za su ji daɗi. To an kiyaye, zan iya tambaya fa akan wannan, da me ake kafa hujja? Sannan to a hakan ma bari in tambaya, wani ya bani nassi khati, wani ya bani nassi zanni, wani ya bani isharatin duk abin da nasa ba da Allah a samu ta kowane anil yamini wa anil shimali wa anil An yaminu an shimali qa'id. Akwai wanda zai bani misali guda ɗaya? Aya ko hadisi da yake nassanta wani abu. Ya aka shiru? Na bismillah. Yanzu za ku ji ya kawo su. Eh? To me kake so ka ɗauko tun ta yi magana abubuwa da yawa? To wannan nassi ne akan ai haƙuri? Eh? Zai zama me? To ai jigo a cikin jigo a cikin kalamai na babu jigo. To a nawa zaka ɗauka ka ba da amsa. Abinda na baka wa inna ma nu'til ladhi udina, abin da na baka zaka dawo min da shi. Da kace ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabri was sala, ko sai kace me? Sai kace ishara ayan nan tana nuni akan, kaga wannan ishara ce ta nasi. Nasin yayi ishara akan haƙuri yana da falla, amma ba nasi ne cewa ku yi haƙuri ba. Amma da ka cewa kai ya ayyuhal ladzina amanu sabiru, to kaga nasi ne umarni aka bayar, nasi ne akan ai haƙuri. Kana ganewa? Ka gane kai hakan ko? Dan a riƙa gane abin da dan da dama muna ahli sunna sai mu je mu kafa hujja da abin da mu ma ba fahimci abin ba. Kawai mu a ganin mu komai nasi, akwai abin da nasin ya yake tukunna a fahimce shi a ƙa'ida usul ko? An gane yanzu? Kaga da kai ba an gane ba yanzu bambanci isharatun nasi da me? Da nasi subuti. Da ka ce Muhammadur Rasulullah da ahli sunna da basalafi da kowane ɓangare da ɗan ɗariƙar Tijaniya, Kadiriya, Naqshbandiyya, Shi'a, duk duniya an sun zo haka za su fassara, ba zai taɓa ɗauka wata fassara ba. Nasi ne qati'i subuti jilala, Muhammadun Rasulullah, Muhammadu manzon Allah ne. Ba wanda zai ce a wannan aya an tana da fuska, ba wata fuska da ke ƙwaya ɗaya ce tak. Ba wanda zai ce wannan aya abin da ɗaya ne. An fahimta? Ana ganewa? Ba ta ɗaukar mai ihtimali. To sai ma ya ce waja'atun nusus mu'akkadatan ala 'idami hadhihi, ala idami sha'ani hadhihi al-marhala. Nasoshi sun zo na alqur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke nuna girman wannan matsayi babba, wa ahammiyatiha, da kuma muhimmancinta. Faqad hassa nabiyuna sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu alal mubadarati, akan mai gaggawa, mai tsere wajen sauri-sauri liftinamiha, don mu ribaci wannan rayuwa ta samartaka ɗin, mai gaggawa mai sauri wajen ribatarta, wal hadri min ida'atiha, da kuma tsoratar da mu kada mu tozarta zangon rayuwar samartakanmu. Wannan gaba tana da muhimmanci mu kalle ta ta fuskoki kamar haka. Fuska ta farko, ahammiya, muhimmanci da ke cikin rayuwar samari. Idan Larabawa sun ce ma sha ba alaihi shi ba alai, duk abin da ka taso kana saurayi ka rayu a kai da shi kake tsufa. Ka dage karatun Alkur'ani, idan a karatun boko ne kana ta karatu, ba ɓarawon amsa ba ne kai, ka zo kai karatun ne kawai kana neman Allah ya sama mu'ana, sai Allah ya sama taimako, sai ka samu abin da yake so. Idan ka tashi, kuka tashi, kika tashi da shaye-shaye, farko rayuwarka kai ka ta tashi daga aiki, ba za ka more kanka ba kai, ba za a more ka ba, ba kuma za ka morar da wani ba. Kai ba wanda zai more ka, ba za ka morar da wani ba, za ka morar da kanka ba. Shaye-shaye, farko dai akwai almubazzaranci, na biyu akwai kashe kai, na uku akwai tozarta dukiya, ida'atul mal. Dukkaninsu kuma ayoyi sun yi bayani. A bani kashe kai din da na faɗa, wala tulqu bi aydikum, mubazzaranci, innal mubazzarina, a hadisi sahihi, wa ida'atul mali, dukkaninsu mai shaye-shaye abubuwan nan guda uku yana jayayya da su. Akwai tozarta dukiya, akwai kashe kanka, akwai mai almubazzaranci.
An gane da kyau? To Allah ya kiyaye. To alhazr min ibatiha, tsoratar da mu akai da akai akan tozarta rayuwa shine mai shaye-shaye, wanda bai je karatu ba, wanda bai koyi sana'a ba, wanda za mu zo kan wannan gabar insha Allah. Sai wata kalma guda ɗaya da ya ce wa faqad hassa nabiyuna, kalma annabiyu akan iya cewa annabiyu, akan iya cewa annabi, akan iya cewa annabi'u, dukkaninsu ma'anar ɗaya ce, wanda yake ba da labarin gaibu da aka yi mai wahayi. A wasu lokutan Allah yakan yi amfani da annabiyu a Alƙur'ani kuma ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wasu lokutan akan yi amfani da ar-rasulu kuma a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ka bi ayoyin Alƙur'ani, in dai ba Allah ne subhanahu wata'ala zai kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to musulmai mafi yawa in za su kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ba bari tambaya to me in dai ayar siyakin ta musulmi ne za su magana da maki, me suke cewa? Na'am, na'am, me ake cewa? Ba ga sun mana karanta ba ya Rasulullah, ayar Qur'ani a siyaki fa na aya a mafi yawa sai dai siyaqiyar rasul. In Allah zai magana da ma'aiki a mafi yawan lokaci wajen isar da sako ko wani abu ko musulmai, amma duk ya ayyuhan nabiyyu in dai ba Allah ne ya faɗa ba, kai bi ta da kyau kaga su waye suka faɗi magana, ka bi siyaki. An gane da kyau? Aha, Allah ba mu dacewa. Ya hadisi.
فعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل وهو يعظه: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك.
A ƙarƙashin wannan malam ya kawo wani hadisi, a hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda. Qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam li rajulin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya wa wani mutum, wannan mutumin ba a san wane ne shi ba. Idan da za a maimaita kalmar da ma'anar wannan mutumin, to za ta zo ne da ma'arifa. Kuma masu abin a nahu da lugha suka ce al-ma'arifatu an-nakira iza uidat ma'arifa kanat ainul ula. Yanzu kamar da in ce ja'ana rajulun, ba mu san mutumin ba, ni da ya zo gurinmu ban san shi ba, kai da nake baka labari ba ka san shi ba. Sun makamar rajulu, to sannan sai wannan mutumin, to yanzu kaga ba zan ce sun makama rajulun, wannan kuma wani abu ne daban, sai dai ce sun makama rajulu, wannan mutumin da ban san shi ba sai ya miƙe, wanda kai a labari ka san wa nake nufi, ina nufin wani mutum da ban san shi ba, ka san shi ba, amma dai mutum ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wani mutum, wa huwa wawul hali ne a nan, halata kaunihi ya'iduhu, kasancewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne mai wa'azi. Sai ma'aike ce iktanim kamsan qabla kamsin, ka ribaci abubuwa guda biyar gabanin abubuwa guda biyar su zo ma. To yanzu ke yar uwata, kai dan uwana, wannan hadisin sai ka haddace shi, sai ka je kai posting a Facebook ko a ina ne, maimakon ke, maimakon kai ku je ku hau waƙar wani a TikTok, sai ka ɗau wannan hadisin sai ka zauna. Ba za ka samu views ba gaskiya, ba za ka samu followers ba, amma dai za ka samu lada in ka yarda da wannan sharrin, ba views ba followers, an gane, tunda ba comedy za ka yi ba yi.
Amma dai kuma za ka samu lada. Sai ka je, sai ki je. Nasihan mu ta yau. Hakika ko wani hadisi na Abdullahi dan Abbasu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ribaci abubuwa guda biyar, sai kullun ka fito guda ɗaya. Yau guda ɗaya ne, sai ka ɗan yi bayani tunda dai bidiyo ake ɗan kankani, sai ka isar. In kuma kana jin kunya ce mai wa'azi ne ko Ustaz, to sai ka hau Ado Gwanja. To wannan kam gaskiya ba matsala, za ka samu mabiya sosai, sai dai kana da zunubi. Li yahmilu awzaran, kuma ma kamili. An gane? Allah sai. Abu na farko, shababaka qabla haramika, karibaci samartakarka da ƙuruciyarka gabanin tsufanka. Samartakarka karibace ta gabanin tsufanka. Na ɗaya. Na biyu, wasihataka qabla saqamika, karibaci lafiyarka gabanin rashin lafiya. Idan kana da lafiya, karibaci lafiya wajen bautawa Allah, yi wa Allah da'a, ayyukan alkhairi karibace su. Duk ayyukan alkhairi karibace su gabanin haka. Wa ginaka qabla fakarika, karibaci wadatarka gabanin rashinka. A nan ba wai ana nufin in kai kuɗi ko idan kika yi kuɗi ka talauce ko ki talauce ba, a'a. Yau kin samu 50,000, ka samu 50,000, gabanin ta ƙare sai ka ɗauka akwai marayu ka ba su 5,000, akwai magajiyayyu ka ba su 5,000, akwai abokinka rifilin ya gagare na 3,000 ba shi, akwai wance ba ta, akwai ka ribaci wannan kuɗin kafin su ƙare. Dan kaka ɗauka ana nufin ka ribaci wadata ka ce to ni ai sai dan da Allah ya min arziki. A to kana fata ya ma arzikin ka talauce kuma? Ai ba haka ake nufi ba. Kuɗin da suka zo hannunka yi amfani da su gabanin baka da su. Yasa idan ka samu kuɗi masu yawa, idan suka kare baka yi wani abu, sai ka zo kana cewa kai gaskiya na ji takaici matuƙa da kuɗin nan suka kare ban yi abu kaza ba. To kar kai da na sani, gara ko ba kuma in ka tuno kuɗin ka ce amma na yi aikin alkai da su na yi kaza. An gane da kyau? Aha. Wa faragaka qabla shugulika, karibaci rara. Allah ya sa za a iya ganewa. Kun san ku 'yan jami'a komi ba Hausa kuke ji ba. Raran lokaci, rara shine yaya rara da Hausa take? Ni fa da ke Hausa nan suna koya wai free time. To free time ka faɗa mun ai shine fasara abin da na faɗa. Wato gane na'am? Abin da ya ƙaru, yawa kaji in ka ce free time to ai fassara abin da na faɗa ce da Hausa, kawai yaran ka juya, amma fashin baki fa shine me? Abin da ya ƙaru akan bukatunka. Yanzu buƙata ta na ci na ƙoshi, eh me zan yi da ragowar bayan na kwanta na yi bacci? To awa 10, awa 8, awa 9, to ragowar lokacin ban tashin amfani, to na yi aiki. Ragowar lokacin fa in huta, to na huta. Ragowar lokacin in karatu, to na yi karatu. Ragowar fa in sada zumunta, to na sada zumunta. Ragowar fa an gane? To abin da ya saura, na gode. Ka ji dan Hausa kai, amma dan Kano ne kai ko? Dan Hadeja ne? To eh? A'a. Na ce dan Kano ne kai, ka ce a'a. Yawwa, ka ji magana. Wa faragaka qabla shugulika, raraka kafin shuguli ya zo ma. Mafiya samari ba su gane ba, bari mu masu yadda za su gane. A bari mu misali da kai dan Kano, ai na san baka da aure. Yawwa, da kaga ta'arifuhum bisiyu. A yanzu idan a makaranta, banda makaranta, da lura makaranta na sani, idan kana gida a rana kana iya kashe nawa? In ta yi nama, dawa ta yi nama sosai, kai ka je 500. Wallahi Allah ya rufa ma asiri. Yanzu da zan samu irin wannan rayuwar mala, ai alhamdulillah, 500 ba, kuma lafiya kalau, ko ciwon ka ba za ka yi ba, a wadace. 500 ba. Allah ya haɗa ka da gayya. 500. Allah malam, iya ɓangaren kati fa da data ba duk gaba ɗaya. Yanzu ka sa data kamar irin 10 gig haka, zai iya ƙwarewa a kwana 2 ko 3.
La ilaha illallah. A cikin auliya wannan yana ciki. Allah kuma lafiya kalau, ba abin da yake damunka. To ka gani? To yanzu da an ɗauro ma kura, ka san ɗaura kura? Yawwa. Da ka ga suwiti, ka gane? To daga nan aiki ya fara, lissafin ya bambanta. Wallahi 500 ɗin nan ta yi kaɗan. To ita kanta in Allah ya haɗa ka da wadda take lagireta ta akwai matsala, iya nawa za ta ja ma? A wai za ta fi 500. Yan matan yanzu ba dan jami'a, to sai dai ka je ɗan islamiyya gaskiya. Eh dai ka samu yan islamiyya haka. Eh ta rufa ma asiri a 500, na jami'a ba za su haɗu wannan. Ka zo da safe ka karya a talauce inda kuma Sulaimana ta mata. Dama can na ga wasu na ta fifita, ko za ku dawo tsakiya ko kuma ku dawo wani gurin da, amma dai kuma daga baya ku ne za ku sha iska saboda in rana ta juya haka. Eh? To Allah ya sa. Ku fahimci wani abu guda ɗaya. Yanzu idan kai aure da safe abin da za ku karya da shi a ƙiyasin ka kashe nawa? Ka gani shi da kansa kaga yayi hisabi ya ce akalla 1000. To kai misali kai huɗu ta takwas, man kawai irin na jarkan nan mai dan kyau, tunda ka so mata na gargajiya tana amarya na jarkan nan, yaya yar kazan nan an dan fifi mai ɗinta, ka gane an dan dai ya ga haka dai. Biredi dole ka san irin wannan, dole a Shoprite ko Fish Park ko wani irin wannan zaka je ka so mata na bakin titi. To kaga wannan iya nan nawa ka hada irin su mulkin nan su zaka zuba da rana da daddare, iya nan kuɗin. To sai ka fara lissafi. To idan lakca zaka je lokacin da zaka iya abu da ka yanzu da ka zo sai kana kokonto, kana contemplating kamar zai iya zama. To an fara ba ana nan kuna kai da ita, gobe kun fita shaƙatawa, jibi kun fita shaƙatawa, ana nan ana nan sai ga ba ta iya fita. Akwai wata matsala ta faru da gare ka ne kuma. Ana nan bayan wani lokaci sai ta haihu. Farko ma tana samun cikin sai ta ci ba ta son, wallahi ba ta so ta ji warin kwai, kai kuma ga son kwan sai ka hakura. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihi, ko ba dan Allah ba dole zaka hakura saboda matarka ko ba ta buƙatar ka ta girka abu ta ce ba ta so. A haka za ta zauna a wannan yanayi. Ka zo na farko, shuguli na farko da zai zo maka kenan, ba ta son wannan abu. Me kike so? Sai ta faɗi wani abu, kuma wallahi haka take so saboda yanayin cikin. Ka samu mata wannan abun ko ta ci ta yi amai, ta yi ta laulayi, ka yi allura, a so magani, gobe ai kaza. Ana nan wata 7, wata 8, a ce ta riƙa zagayawa. Akwai kai, akwai kuɗin scanning ma, na manta za ka ba da kuɗin scanning. Akwai yawa in cikin yayi wata 7, ya gane mu duk muna yara mun san wannan kafin tsufa ya cin mana. To duk ana yin wannan. Ana nan ana nan sai ta haihu. To da ta haihu yanzu ku nawa? Za ka ce to ai bai fara cin abinci ba, kuɗin pampers ɗinsa ya fice fa nan sati. Ba haka ba ne? Dattijo, ba haka ba ne? Kai da ke kana da aure ko? Kai da eh ba shi da aure. To kuɗin pampers za ka so ɗan wani ɗaki, ɗan kurkuku ne da ake sa yara da ɗan AC haka a ciki. Ka so kaza, ka so kaza, ita ma abubuwan da za ta riƙa ci. A gane? Kai ta asu wannan fa in Allah ya soke ta lafiya ta haihu. Ana nan yaron sai ka riƙa ɗaukar shi, sai kaza, sai kaza, sai to kawuna. Dan girman Allah yaya. To ashe duk wanda yake saurayi ko wanda take budurwa, iyayenki suka ɗau nauyi kika suka ce ki zo jami'a ki karatu ko ka zo jami'a ki karatu, ƙaunar ka suke. Sun baka kuɗi, sun baka gudunmawa. Aka ce ka zo kai karatun addini a wayan ma da kai, kana da wayewa ta addini, kana da wayewa ta boko, an gama, ka gama rayuwar. Abinda ake buƙata da mu, mu fahimci rayuwar. Da ka fahimci rayuwa ka zo na lafiya. In baka fahimci rayuwa ba wallahi ba za ka zo na lafiya ba. Kai ta faɗa, kai ta masifa, kullum ranka ɓace ki. Wata ran haka kawai kuma ta bata ma rai, ka ce me ta ce, to ni mene za ka kawo fushi da ni, ita ba ta yi laifin, kuma tana tambaye ka me ta yi, ita kuma ta yi, kuma ya tambaye ka, ma'ana tana buƙatar ka bata me amsa, kuma ita ta yi. To ka fahimci rayuwa. Wa hayataka qabla mautika, wannan kan kowa ya sani.
Rayuwarka ka amfane ta kafin mutuwa ta cin maka. Ba haka ba ne ba? Ita mutuwa za ta iya zo wa saurayi, tsoho, a yo yara nawa da suka mutu, kila ma kana da kanne ka ce akwai bebi na ma ya rasu. To ashe ba a duba kankanta, dan da kaga kananka akwai wanka kila ya rasu, akwai kanan mahaifinka, akwai kaza kaza, an gane? To wannan hadisi hadisi ne wanda yake sahihi. Al-Imam Hakim ya fitar da shi a cikin Mustadrak nasa, a cikin kitabin Riqaq, hadisi na 7846. Haka al-Imam Muhammad Nasiruddin Albani ya fitar da shi a cikin Sahihul Jami', hadisi na 1077. Haka ya inganta shi a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 3355. Haka al-Imam Abubakar ibn Abi Duniya, wanda ya rasu shekara ta 281, ya kawo shi a cikin kitabunsa Kisarul Amal, hadisi na 1000 ko na 111. Haka al-Imam Al-Baihaqi ya kawo shi a cikin Shu'abul Iman, hadisi na 10,248. Haka al-Imam Al-Munziri a cikin At-Targhib wa Tarhib a mujalladinsa na 4, shafi na 204. Haka al-Imam Abi Bakar ibn Abi Shayba ya kawo shi a Al-Musannaf, hadisi na 34,319. Haka Al-Quda'i a cikin Musnad Shihab ya kawo shi hadisi na 729, amma a isnadin sai na da rauni saboda akwai inqita'i. Waɗannan su ne kaɗan daga guraren da wannan hadisin ya zo. Haka guri na takwas, Ibn Mubarak ya fitar da shi a cikin Kitabu Zuhud. Haka Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya. Haka a Hujjatul Islam al-Ghazali a cikin Ihya Ulumuddin a mujalladin sa na 4. Al-Imam Al-Ishbili, Abdul Haqq al-Ishbili, yake cewa fi hadha al-hadisi inayatun ala shabab. A wannan hadisin akwai abin lura da ya kamata a kiyaye ga samari ko samari ko samari su kiyaye wajen amfanuwa da waɗannan damammaki da Allah ya ba su. Yake cewa sau da dama za ka ga waɗanda suke samari mutuwa ta cin wasu, ajalinsu ya zo ba tare da sun shirya ba. Wannan magana ka kuma littafinsa Al'aqiba, shafi na 79. Haka Ibnu Atiyya a tafsirinsa Al-Muharrar al-Wajiz a mujalladinsa na 1, shafi na 493, yake cewa wannan hadisin yana mana nuni, ishara ce da Allah subhanahu wata'ala da manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna mana akan yadda Allah subhanahu wata'ala yake ba dan adam dama. Dan adam ya kula da damar da Allah ya bashi, ya lura da ita, ya amfani da ita. Haka Al-Munawi a littafin Faidul Qadir bi sharhi Jami' as-Saghir a mujalladin sa na 2, shafi na 16, yake cewa wannan hadisin yana faɗakar da samari da kuma rayuwar samartaka da kuma rayuwar ɗan adam gaba ɗaya wajen yadda mutum ya kamata ya amfani da lokacin da Allah ya bashi. Yake cewa domin lokaci baya jiran mutane, kuma tafiya yake. A Gunayn ibn Qais yake cewa kunna natawa'idu fi awwal islam, farkon musulunci mukan yi wa junanmu wa'azi mu ce Ibnu adam i'mal fi faragik qabla shughlik, kai dan adam kai amfani da damar ka kafin shagalgalin da za su zo su shugultar da kai. Wannan magana kuma Jami'ul Ulum wal Hikam, mujalladi na 1, shafi na 385. Haka Al-Hafizul Hakami yayi magana mai kyau, yake cewa anna hadhihi al-khamsa ashiya Fi ayyamin shabab, waɗannan abubuwan guda biyar ka ribace su musamman lokacin da kake saurayi. Kada ka bari dama ta kubuce maka. Yake cewa domin in ta kubuce ma ba ta damuwa. Wannan magana kuma Ma'arijul Qabul na Al-Hakami, mujalladi na 2, shafi na 611. Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa alal aqil yanbaghi lahu an yuhafiza wa yahtamim bi hadhihi al-fursa. Wajibi ne ga mai hankali, ga mutum cikakke, ya lura, ya kula, ya amfani da waɗannan lokuta da Allah ya bashi da wannan dama. Yake cewa domin Allah, manzo Allah sassan ya ce idza amsa la yantaziru as-sabah, idza amsayta fala tantaziru as-sabah. Yake cewa bal yazunnu anna ajalahu mudrikahu qabla zalika, mutum ya tsammani ajalinsa zai iya riskarsa tun kafin tsufa, dan zaka yi tunanin, zaki tunanin ilan aure, in hayayyafa, ƴaƴa da jikoki, mutuwa ta zo min. Ba haka wike ba. Wata ma a wajen haihuwar, wata kafin aure, wata a wajen murna gama karatu. Wannan akwai damuwa a ciki. Wannan magana tana cikin Fathul Bari da sharhi Sahih Bukhari a mujalladi na 11, shafi na 235. Shi wanda ya rawaito hadisi shine Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas habru hadhihi al-umma, haka ake ce mai shi. Shi Abdullahi dan Abbas an haife shi qabla al-hijra bi 3 sanawat. Kafin hijira an haife shi da shekaru 3. Ya taso da kulawa ta fuskar ilimi, kulawa Abdullahi dan Mas'ud. Sannan Abdullahi dan Abbas yana ƙarami matuƙa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Shekaru ba su wuce 13 haka ba, tunda ka ga 10 ga 3, kaga 13. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi addu'a wadda a lokacin da ya ɗauko abin kama ruwa ya ajiye mishi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi addu'a akan Allah ya san da shi fassara alqur'ani. Ya kasance ya san fassara alqur'ani ƙwarai da gaske. Akwai lokacin da kawarijawa za a yi tattaunawa ilimi da su da Sayyidina Ali. Ka koma littafin Al-Itqan fi Ulumul Qur'an na al-Imam As-Suyuti, wanda ya rasu shekara ta 911, ya kawo yadda Sayyidina Aliyu ya aiki Sayyidina Abdullahi dan Abbas akan mas'ala 1000 suka zauna suka tattauna akan ta, yana dan matashin sa. Amma lokacin da ya je sai suka riga mai tsada, babbar riga, suka ce kai ma ba dan Allah kake ba, ina ka samu kuɗin haramun haka ɗinka wannan, saboda fitinar su. Wannan din ma tana buƙatar tsokana faɗa ce, tana buƙatar aya, shine sai ba su aya. To da ke ba wannan ne mahallin ba, muna bayani ne akan tarjamarsa. Yana da ɗalibai bijumai a cikin tabi'ai irin su Sa'id bin Jubair, wanda shine mutum na ƙarshe da Hajjaju ya kashe, kuma shi ma bayan kashe shi da kwana 10 ya bar duniya. To yayi sauka 60 qira'atan wa tafsiran inda Ibn Abbas. Sauka 60 karanta Alqur'ani da tafsiri, ya kai ya komo, kai da kai sauka biyu sauka uku, to sauka 60 fa da tafsiri. Yanzu kai, yanzu wannan karatun da muke muna kaiwa lokacin da za mu gaji, duk mun gaji. Amma in aka ce yanzu kamar misali ba ku yadda za ku gane kwasa-kwasan da kake yanzu a jami'an nan, ko ka gama shekara 4 ko shekara 5, to in babu strike bai lokin da mutane ba, corona ba ta lokin da mutane ba, to ka yi shekara 4 ko shekara 5, sai a ce to an ba wa kwalinka, eh to zo ƙara maimaita wannan, zaka ji gaba ɗaya ina kai ya za a kuma maimaita, ai na sani, kuma tare da abubuwa da dama ka manta su, inda ɗan level 1 zai zo ya ce kace wallahi duk na manta wannan, kuma an ce ka maimaita kana cewa to irin wannan a ce ka maimaita, ka maimaita su 60, waye zai iya jurewa? Saboda haka ba kowa ba. Ya rasu a shekara ta 68, yana da shekara 72, a shekara 71. Yana cikin masu yawan rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sab'atun min as-sahabi fawqa al-alf kad naqalu: Abu Hurairah, Jabir, Sa'd, Siddiqatun wa Ibn Abbas, kaza Ibn Umar. Ya rawaito hadisi 1000 1660 daidai, 1660 daidai. Allah ya kara masa yadda. Na'am.
فمرحلة الشباب داخلة في عموم قوله صلى الله عليه وسلم: وحياتك قبل موتك، لكنه عليه الصلاة والسلام خص هذه المرحلة بالذكر لعظم أهميتها وكبير شأنها، فينبغي التيقظ لذلك وعدم التهاون بها. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تزال قدم ابن آدم يوم القيامة عند ربه حتى يسأل عن خمس: عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه، وماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وماذا عمل فيما علم.
Ka rubuta mun Abdullahi dan Abbas. Na'am. Eh, abubuwan da na faɗa kamar haihuwarsa, rasuwarsa, hadisansa, don kila a tambaya. Malam yake cewa fa marhalatu shababi, zango na samartaka, dagilatu fi umumi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, zai shiga a cikin gamammiyar gamarmiyar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce wa hayataka qabla mautika, ka kula da rayuwarka gabanin mutuwarka. Dole ne mutum ya kula da rayuwa kafin mutuwa ta ci mashi. Lakinnahu alaihi salatu wassalam, sai dai ma'aiki tsira da mun ci Allah suka tabbata a gare shi, kasa hazihi almarhalatu bi zikr, sai ya keɓanci wannan zangon na samartaka da ambato. Mutane biyar ne suka zo wuni, abokanai na. Hausa ta fito? Ta fito. Abokanai na biyar ne suka kawo ziyara, ciki har da Ahmad. To yanzu Ahmad yana da muhimmanci, tunda me yasa na faɗi sunansa? A tunda aka faɗi zangon samartaka, ai rayuwarka dai tana ciki, dole inda zaka rayu zaka zama yaro, zaka zama babba, haka tsufa. Amma me yasa aka keɓance ta? Saboda matsayinta, muhimmancinta. Fiha fakihatun, ba ya isa ba, sai aka ce wa nakalun. Ashe dabino ya bambanta, in ba haka ba da sai a me? Sai a bar shi cikin fakiha. To kasa hadhihi almarhala bi dhikri, ya keɓanci wannan zangon da ambato li adami ahammiyatiha, saboda muhimmancinta, wa kabiri sha'aniha, saboda girman sha'aninta. Fa yanbaghi at-tayaqquza lidhalika, dan haka ya zama wajibi mu faddaku, mu farka game da haka, wa adami tahawun biha, kuma kar mu wulaƙanta wannan dama da Allah ya ba mu. Mu je mu shaye-shaye, mu je mu saban Allah, mu je kan mu wulaƙanta, mu je mu almubazzaranci, mu je mu duk abin da bai kamata ba kan mu yi shi. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu ma aw anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda ya ce, hakika ma yake tsira da wancan Allah suka tabbata gare shi ce, la tazulu qadamu ibn adama, duddugen dan adam ba zai kushe ba, yawmal qiyamati, ranar kiyama, min indi rabbih, gaba ga ubangijinsa. Kowanne mutum zai tsaya a gaban ga Ubangiji, zai tsaya gaban Allah, za mu tsaya. Ko ma me duk ɗan saƙo ya zo muku, amma kai ba ka tunani ba. Duk rayuwarmu a duniya mun ja da yawa, shekara nawa? 70 ko? A ai 70 ma ana mora. Wai da iyaye da ta yi tsamu ba irin tarfai da ba, wannan takuta yan gawi kenan, wannan taddakan ƙauye kunu wanda ya tsamu tsami shi zai wato kana zaune baka mutu ba, dai rayuwa kake so, to an haramta mata abu. Shi haka Allah yake, kana nan komai sai ya expire, abinci ma kai sai ma expire haka kawai, kuma ga abincin ana ci, wallahi ba za ka iya ci ba, kai da kashi, wai ka karya kashi, a Alhaji an mutu wannan. Dan Allah ba haka ba ne? Ku mata, duk ƴan mata da matan aure da zawara ba suna wanka su kwalliya ba. Ɗauko tsohuwa ya shekara 100 ta ce yi min ɗinkin zamani wanda zai ɗan matse ni haka in na saka, tsohuwa fa ta ɗauko jan baki, barbara kumatu, a ga tsohuwa haka dai, ka san ta faɗa nan ɗin labka yake ya kwalogo ya ba haka ba ne, Ya rubuta. To sai a kawai tana ta gyare-gyare, tana duba madubi. Jikokinta me za su ce da ita? Ke wannan tsohuwa kin cika fitina wallahi. In mutane baki sa ganta ba su ce to wannan akwai yanayin dawanau, ku riƙe ta. Haramun ta idan Allah? Saboda ta girma gurin ita yanzu haramun ne a gurinta. Ba fa Allah ne haramta mata ba, shekaru da al'ada da mutane sun haramta mata kuma ba za ta yi ba. In ɗinki ne bar memiyar riga za a yi mata kawai ta kwarara abin ta baiwa Allah. Ta ɗaura zani shikenan, mayafi ma sai ta yafa, ba sai ta sa hijabi ba. In lalle za ta yi, ku naku ne na ƴan gayu wani mai zane-zane kamar na aljanu, ko ita zunguru za ta jefa nan gaba ɗaya. Shine kwalliyarta. Ke idan kika burge kika kwalliya ana ɗasawa ana ɗas sai a ɗauko cingam sai a jefa. Tsohuwa ba goro za ta sa, goron ma sai an murza ya tun haka za ka ta ba haka ba ne ba. Wannan da kike gani da ko kamar ciyalidi haka take. Wannan dai tsohuwar da ke gani, to ke ma gobe za ki koma haka. Haka kai ma tsoho yanzu kana saurayi dukkaninku kowa ya karya hula da ka tsufa ko yadda aka ciro ta da komai haka kawai zaka dora ta. Ba magana karya ba Alaji haka. In riga ce zira ta kawai zaka yi komi, kai yanzu ya daina ma daɗi kawai dai baka mutu ba ne, amma ba abin da kai yanzu daga nasiha sai faɗa aikin kake nan. Shi yasa muke addu'a Allah ya saka mu ƙara shekara 100 a duniyar nan. Ya kuka shiru? Shekara 100 baya duk ba ma nan gurin, kuma insha Allah shekara 100 masu zuwa duk mun mutu, in Allah da duk wanda yake cikin gurin nan shekara 100 duk mun mutu. Amma dai ba da wasu, amma da gaske kake, amma ba da gaske ba Allah ya sani, amma dai Allah da nan da shekara 100 sai ka mutu. Ka bawa wasu kuma su dan gwagura, to ba haka ba ne? To yanzu kamar wannan dattijan, kai yanzu ka ja wajen 40, in an ƙara ma 100 nawa kenan? Kai da kawai ga to 140 me za ka yi? Ibn Qayyim ya ce dan adam in yi shekara 130 da 40 abubuwan jikinsa dai da aiki suke, ba komai ne da aiki ba. In ya kai shekara yanzu da ka kai shekara 120 ko a Najeriya sai a yi ta post. Me yasa? Irin abun mamaki ne ga ɗan shekara 120, shekara 120 fa. Kun ga ɗan shekara 120 har ma sarfi za a yi da ni da wani tsoho da ya shekara a yi ta comment. Shekara nawa 120? Ita fa kenan. To idan kai tunani za ga mai rayuwarka jin daɗin ɗan adam na faɗa. Duk abin da zaka ji daɗi a duniya ɗan matsi ne, tunda Allah ya ce mata'un qalil ko to ɗan matsi ne, ku ringa kula. Duk daɗin da za ku ji a duniya ɗan kaɗan ne. Wannan duk ina ba ku misali ne don ku sa su a ƙwaƙwalwarku da zuciyarku ku tunano. Inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Saboda idan ka kula da abin, na ba da misali ina bayarwa don ku faɗa ka. Idan kana jin yunwa ko kina jin yunwa, abincin da aka fi ci a ji daɗi ba shinkafa ba? Eh, ni da tuwo shi ya fi mini, na ci tuwo na lafiya da mai kuɓewa ko kuka. Ai Allah ya saka da ai an gama kuma. To ku ci shinkafar mu je ku ta ci. Idan ka tashi zaka so shinkafa, zaka wanke ta, ka zuba a tukunya, gas, gawayi, mu ƴan ƙauye ici, ka hura, kana jin ko ma da me zaka girki, ai ba da iska kake ba, sai ka ji hucin zafin, har yanzu kuma ka ci abincin ba. Awa nawa kai kana bata lokaci, sannan miya, in kifi ne, in nama ne, in irin mu ne fara da mai, duk ka zo ka yi, sannan ka fara cin abincin. Abincin da zaka ci, wa yake minti 30 yana cin abinci? Mu ba shi minti 30 kafin abincin ya ka ji daɗinsa minti 30, awa nawa kai kana dafa shi? To kuɗin yaushe ka samu kuɗin ka je kasuwa ka sayo tukuna? Wannan fa in akwai shinkafa a gida, ba a yi magana babu ba. In babu sai ka je ka yi aikin wahala ka samu kuɗin ka so shinkafa sannan ka zo. Haka ne? Idan aure kai ai ba ango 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 yana ta saba riga aure aure aure, Allah ya kawo ka lafiya, Allah ya tsare. In na ga mutum zai aure ce Allah ya sauke ka lafiya, Allah ya tsare, a dawo lafiya, mu muna gibi. Aure an kai ai aure lafiya ne. Akwai wani abokina da ya taɓa aure wata ran, ya ce duk uban da ya ce ka kai aure maƙiyin ka ne, irin yana ɗiban samartakan nan. Na ce za ka zo gurin bai shi ya gama.
Hai, aure lafiya launi, Allah ya sa mai aure. To ku yi aure. In ka auri mace, daɗin da zaka so da ita ƙarshe saduwa da ita. Ba ka yin awa ɗaya kana saduwa da mace, kowa yake ba shi awa ɗaya yana saduwa da ita, yana saduwa da ita ɗau ciki. Awa ɗaya ɗaukar cikin farko wahala. Ɗazu na ba da misali, wata nawa za yi? Wata 9, wata 10 take. Kai kaɗai saduwa awa ɗaya ta janyo ma bala'i, kai ta janyo a kawai. Da ka je ka so abubuwa da yawa, daga nan ta haihu, ka ɗau nauyin karatu, duk abin da na faɗa har ka ɗau nauyin karatunsa saboda saduwa. Ashe da a ce aure ba ibada ba ne, da ba Allah subhanahu wataala ya ce ai ba, da ba manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗe ta ba, da sai ga kai aure yaya dai. To amma saboda akwai lahira, akwai lada, da iktisabin ka ne zaka samu aljanna, zaka samu lada. Ba dan wannan ba sai ka ce to auren wahala ce. An gane wannan misalin da kyau? Ga wani misalin da uku. Dukkaninku jami'a kuke yanzu, matakin digiri fa, ma'ana duk shekarun na ku yanzu kuke digiri na farko. Shekara 1, shekara 2, 3, 4, in kwas ɗinka haka yake. Kwasa-kwasanka da ka je ka yi na a shekara 4 ba a yi strike ba, babu corona, babu komai, ba kari uba, duk Allah ya kiyaye ka da ɗiban shekuyi da manjagara, duka Allah ya tsallakar da kai ba su. A lokacin da ka zo ka gama, za a ɗauki takarda guda ɗaya tak a baka. Abu biyu ne ke ɗauki a ciki: an baka tarbiyya, an baka ilimi. Su ake so a gani a jikin ɗan jami'a. Sai a ce to za a auna ka kuma ka je ka yi wani aikin wahala a wata jiha, ka je ka yi, a tura ka wani guri don a ɗan jarabta aikinka. Daga nan takardar nan da ka ji an yi kaza, ka je ka yi apply guri kaza, ka je ka yi, wai ma'ana shekara 4 nan har yanzu wahala bata isa ba, alƙur'an bata ishe ka ba, yanzu sabuwa za ka yi. Inda kana tunanin dan uwana ma me wani abun wani kafafa a digiri, ai digiri ne, to sai digiri. Yanzu me PhD ba yanzu ba aiki ke samu ba Alaji, ina ga ma gaskiya, ka koyi sana'a. To sai ka zo kana ta kafafa kaza kaza kaza, sai a ɗauke ka aiki. Duk wanda an ɗauka a ce albashinsa 100,000, sai ka ja kai masha Allah, congratulations, dubu nawa? 100. To wannan 100,000 matarka tana jira, ko budurwarka, mahaifiyarka, mahaifinka, ƙannanka, yayyanka, kai kanka. A dubu nawa? Yanzu duk shekara hudun can da bala'i da kai da biyan cin hanci da shauransu, duk a 100,000. Kana tunanin zaka ce kai, in ko ba haka ba, to wani ma malam makaranta ne misali. Yanzu malam makaranta albashinsa da digiri ma farko 50,000 za a fara haka, shine iya mutunta ka da za yi. Sai kai wajen shekara 10 sannan albashin ka zai zama 80,000. Wani mawaƙi na buga wata jam'iyya waƙa gaba ɗaya ya samu kuɗin education, duk a kuɗin budget ɗin jami'an nan sai ya same ta. Amma ka gama karatun ka, shi yasa abin da ake buƙata sai ka kalli Allah, sai Allah ya sa albarka a ciki. Amma in ka ɗauki kafafa ko da girman kai, to ni yanzu ma wanda yake jami'a in ya ce zai mutum girman kai, abin da zaka tausaya mai, mutumin da ɗan jami'a ba yana ganin hawaye ba. Wallahi ɗan jami'a idan bai natsu ba ko gaba ɗaya sai a mai da shi gaula. Sai wani ya ce ya mutumin ka gama karatu ya takardun ne, okay, ta Allah ya saka, Allah ya ba zumunci, kaga ka zama soko, kana so ya kawo mata takarda, kila yaudar ka zai ka kawo takardar ka can, ka ji can, ka kai can. A tsarin yadda ake kai wata 1, wata 2, wata 3, wai ka san wai ce aka wai jarabta ka ake, wannan zalunci. Ina wata jaraba bayan wanda aka yi ma kace a makaranta, wai jarabta ka ake, zaka daure ko ba zaka daure ba. A wata 3 an tayi wai sai a biya ma albashi. Mafi yawa wata 3 ko wata 4 kun ba a biyan albashi gaba ɗaya, sai dai a biya ka na wata 2. Lokaci yayi da ɗan saura, to bari mu zo kan wannan hadisi. Abin da nake so mu kiyaye, duk amfanin karatunka ka tsaya ka tsara wa kanka rayuwa. Duk a wahalce muke, ko me za ka yi a wahalce kuke, to ya kamata ka yi tunani. To shi yasa Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce la tazulu qadamu ibn adam yawm al-qiyamati inda rabbiha ta yusalu an kamsi an umrihi, rayuwarka fi ma afnahu, ya ka ƙara da rayuwarka. Kaga ba da maka wa Allah ƙarya, ba zai yi kai wa Allah ƙarya ba. A rayuwarka me ka ƙarar da ita? Wa an shababihi fi ma abala, lokacin da kake saurayi, samartakarka a ina ka ƙarar da ita? Wa malihi min aina kasabahu, nan kuma shine matsalar da wanda yake jami'a da wanda baya jami'a.
Matsalar mu kawai mu dai da an ga mutum in saurayi zaki da an dan ga mai ɗan mota mai ɗan dai walwala haka ka tunda ai talauci ba wanda yake so, Allah ya raba mu da shi. Kai ma kana so ka ga budurwarka yadda das, to duk dai kuɗin akewa, to sai ka roki Allah ka ba hanyoyin da suka dace sai ka samu kuɗi masu kyau. To amma yanzu a tambaye ka, wani mawaki ya ce walau anna iza mutina turkina lakana al-mautu rahata kullu hayyin walakinna iza mitna buqisna wa nus'alu indaha an kulli shay'in. Walau anna iza mitna turkina, ina ma idan mun mutu za a ban mu, lakana al-mautu rahata kullu hayyin, da mutuwa ta zama jin daɗin kowane raye. Walakinna idza mitna bu'isna, sai dai in mun mutu za a tashe mu, kowa za a tashe shi. Wa nus'alu indaha an kulli shay'in, a nan take za a tambaye ka duk abin da ka gabatar, ina ka samu kuɗi, ya kai da su, a ina ka gabatar da su, wa fi ma anfaqahu, a ina ka ciyar, wa ma za amila fi, wa ma za amila fi ma alima. Iliminka, iliminki, iliminmu, iliminsu, iliminku, ina muka yi, ya muka yi aiki da shi, mun yi aiki da shi ko ba mu yi aiki da shi ba, duka za a tambaye mu. Kakaf ya ma karar da rayuwarmu za a tambaye mu. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Al-imam at-Tirmidhi ya fitar da shi a cikin jami'insa, hadisi na 2416, sannan ya ƙara fitar da shi hadisi na 2417, amma wancan hadisin ta wata fuskar da wani lafazin, shi can la tazulu qadamu abdin, ba qadamu ibn adam ba. Kuma ya fitar da shi ne min hadisi Abi Barzat al-Aslami. Haka al-imam Abu Ya'la al-Mawsili ya fitar da shi a cikin musnadinsa. Haka al-imam at-Tabarani ya fitar da shi a cikin al-Mu'jam al-Kabir, ya fitar da shi a cikin al-Mu'jam al-Saghir. Haka al-imam Ibn Adi ya fitar da shi a cikin Kamil fi Du'afa rijal. Haka al-imam al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin Shu'ab al-Iman. Haka al-Khatib al-Baghdadi ya fitar da shi a cikin Tarihu Madinatu Salam. Haka al-imam Ibn Asakir ya fitar da shi a cikin Tarihu Madinati Dimashq. Haka ya fitar da shi a cikin Iktida'ul Amal, Iktida'ul Ilmu al-Amal. Haka ad-Darimi ya fitar da shi a cikin Sunan nasa, al-Munziri a cikin At-Targhib wa Tarhib, Baihaqi al-Haythami ya fitar da shi a cikin Kashful Astar an Zawaidi Musnad Bazzar. Haka al-Imam Bazzar ya fitar da shi a cikin Al-Bahr az-Zakkar al-Ma'ruf bi Musnad Bazzar. Haka Al-Haythami ya ƙara fitar da shi a cikin Taqribul Bughya bi tartib ahadithul Hilya. Haka Abu Nu'aym ya fitar da shi a cikin Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya. Shi Abdullahi dan Mas'ud, shi alkunyarsa shine Abu Abdurrahman. An haife shi kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 31, wasu malamai suka ce da shekara 37, amma da ɗayan shi ya rasu a garin Madina a shekara ta 32. An binne shi a Baqi al-Gharqad da ke Madina. Yana da mata mai suna Zainab al-Thaqafiyya. A cikin ‘ya'yansa akwai Abdurrahman, akwai Abu Ubaida, akwai kuma Saratu. Ya taɓa zama alƙali a garin Kufa a lokacin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Abdullahi ɗan Mas'ud mutum ne dwarf, atom haka, dan ban sun ce ɗan ƙarami tunda sahabi ne ko, inda zan yi, inda shi ma akwai lakasawa, inda zan yi kwatancen da mu sai ce ɗan ƙarami ne haka, ɗan gajere. Inda za ka samu doguwar takobi za ta iya fin sa tsawo ko su tsawo ɗaya. Sai aƙida, duk hadisan aƙida mafi yawa kaso 90 cikin 100 shi ya rawaito su. A duk da lokaci ya yi dama a nan za mu tsaya ɗin a zango da farko ɗin insha Allah. Wata rana ya hau bishiya zai ciro wa manzon Allah sallallahu alaihi aswaki.
To sai iska take kada shi a reshi dan ƙarami, sai sa bai sa ga ƙaurinsa, maƙyangyamarsa, ƴar ƙarama, sharafansa, ƴan mutsi. Sai suke dariya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna dariya saboda gajartarsa, wallahi girmansa a mizani ya fi girman dutsen Uhudu. Shine yake kula da rawanin manzon Allah, sai suna riƙe manzon Allah rawani. Da an tambaye ka, an tambaye ki, an tambaye ku, shi yake kula da aswakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yake kula da takalma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani dare da aka yi lailatul jinni, wasu aljanu ne suke rigima, ana fada, aljanu suna fada. Sai aka gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yayi sulhu. Yanzu kamar cikin makarantar nan manya-manyan aljanna da ke ciki, tsofaffin dattawa da manya-manyan majiman aljanu suna nan, wasu ma kuna yin lakta da su wallahi. Akwai aljannan da duk suna nan kun san su, sai dai ba ku san su ba ne ba. To wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tafi da Abdullahi dan Mas'ud. Ana cikin tafiya da ma'aiki ya shiga jeji, sai ya ja wani layi, sai ya ce da Abdullahi dan Mas'ud tsaya nan, kakka ban nan gurin, duk yadda za a yi ka tsaya iya nan, kakka tsallaka layin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuka, ya ce tun ina ganin manzo Allah sai da ya zo to bana ganin sai ya shakke. Yace in na ji wata guguwar ta taso, tsoro ya kama ni, sai in ji kamar in ba ko in gudu, sai in tuna kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada in bar nan gurin, in tsaya. Hankali na ya tashi, in na ji wani farmakin an kawo. A ƙarshe can sai ga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho, ya ce ya ma'aikin Allah, wallahi ba dan kai kace tsaye a nan gurin ba, ina tsaye sai in ji kaza. Ya ce da ka tsallaka layin nan in ka tafi wani gurin, wallahi sai a lahira za mu ƙara, ba zan ƙara ganin ka ba, za ka ƙara ganin ba. Saboda sarakunan aljanni na duniya ta kowane ɓangare suke zuwa, ake rigima, ake sulhu. Da ka tafi wallahi ka tafi kenan. Abdullahi dan Mas'ud ba. A kiyaye in dare tsit, kai mai chatin, mai wayar dare, a san guri in dai manzo Allah sai ya ce ku kiyaye da hadiatul layl, ɗauke wasu sauƙi. To daga nan aljanu za su fita. Wani aljanna ne ba ku sani ba, an gane, musamman irin nan guraren a kiyaye. To Abdullahi dan Mas'ud mutum ne mai kyauta, amma kuma ba shi da kuɗi a hannu. Zan faɗi misali guda biyu don mu amfana da su a samartakanmu saboda lokaci. Abu na farko, matarsa mai kuɗi ce, don haka ba laifi ba ne in ka auri mai kuɗi. Ko? A mijin hajja, to a ce mijin hajjaju mun menene ne? To ba wai faɗan aka yi ba ne? Yaya? Ba a so ka ce burinka sai ‘yan mai kuɗi za ka aura. Da ka auri jarumta ba shi ne auren ‘yan mai kuɗi ba, ka auri ‘yan talaka ka mai da su masu kuɗi, wani shi ne soyayya da jarumta. An gane? To matarsa ta fitar da zakka, wata rana ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta nemi izini. Manzon Allah ya ce ayya zainabun aina zainabun min zayaniba, a cikin zainabobin wata Zainab din? Aka ce imra'atu Abdullahi bin Mas'ud. Yace zakka na fitar, sai mijina ya ce wai in bashi, shine na zo in tambaye ka. Yace eh mana ki bashi, kina da lada biyu. Yace to ba na ga miki ba zaki dama shi in suka jaye da matarsa shi yake kada ita. Yace dama na ga miki ba ni kawai. Ta kirgo ta bashi. Na biyu, wata rana ya ganta ta yi zane. Kun san musulunci ya hana zane, akwai irin zanen da aka hana. Sai ce ya aka yi kika hana kika yi wannan zanen? Wata mata ce yana kiyo ne mata lakta yana kantar da su. Yace ya kika yi irin wannan? Tace ayyo kalma kalma kai ma mata kai na ga tana yi. Mata ta kuma ya ce a ƙwarai kuwa. Yana shiga gida ya buɗe matarsa ya ga haka, ya ce haka. Ta ce to ai babu inda sai ta ce Allah ya hana. Ta ce to ni dai ma ta ce ya ce kamar da kake ma da ce, amma ni ban ga inda Allah ya faɗa a Qur'ani ba. Yace hadda take ina ga roro feji feji kike, in dai kin dandaka hadda to zaki ga gurin. Ta ce wallahi ban gani ba. Yace akwai. Yace wa ma atakumur rasulu fakuzuhu, ma tana cikin harfi na me na nafayi, wanda kuma zai zanto tufidul umumi, kuma zai zanto ma din tana iya ɗauka abin da yake mai yawa ko ma me. To ma ata kuma rasulu ciki akwai matsala. Haka masana suka bayani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'asharar shabab, to shine asalin wannan kissa. To za mu tsaya a nan insha Allah, sai mun dawo zango na biyu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ba mu lafiya da zama lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.